Kuma yana daga cikin rukunan musulunci. Rukuni na huɗu shine wa tasuma Ramadana, ka azumci watan Ramadan. Watan Ramadan wata ce ko kuma wata ne wanda Allah ya farlanta mu azumce shi, da faɗinsa cikin wannan hadisin wa tasuma Ramadan, da kuma faɗin Allah ta'ala cikin Qur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, lalle azumi ya zama wajibi a kanku, kama kutiba alal ladina qablikum, kamar yadda Allah ya wajabta azumi akan al'ummu da suka gabace ku, la'allakum tattaquna, saboda ku ji tsoron Allah, ku sanya shamaki tsakaninku da azaban Allah. Al'ummu da suka gabata sun yi azumi kamar yadda mu ma azumi farali ne a kanmu. A farkon musulunci ko kuma a farkon lamari, manzo alaihi salatu wassalam ya kasance yana azumtan azumin Ashura ne kafin a farlanta Ramadan. Yana azumtan azumin Ashura tun wato a jahiliya, kafin annabta wato ya zo masa. Yana cikin azumtan wannan azumi na Ashura, wato 10 ga watan Muharram duk shekara, sai annabci ya zo masa lokacin yana Makka. Yana azumtan Ashura'a, bai gushe ba yana azumtan Ashura'a har sai da ya yi hijira ya koma Madina. A shekara na biyu sai aka farlanta Ramadan. To a nan malamai suka ce a farkon lamari shi Ashura shi ne farali. Wasu malamai suka ce a'a, ba farali ba ne, manzan Allah yana azumtan Ashura ne saboda kafin annabci ya zo masa, a cikin shari'an Annabi Ibrahim azumin Ashura'a farilla ne, shi yasa yake yi, shi yasa Ƙuraishawa ma suke yi. Da ya zo Madina sai ya tarar Yahudawa ma suna yin azumin Ashura'a, sai ya tambaye su me yasa suke yi. Sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce abin da ya sa a sai su Yahudawa suka ce wa manzon Allah abin da ya sa suke azumin Ashura saboda a ranan nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da Annabi Musa da jama'arsa daga Fir'auna, Allah ya dirmiyar da Fir'auna cikin ruwan tufana, shi yasa muke azumtarsa saboda godewa Allah. Sai manzon Allah ya ce wa Yahudawa, ai mu mun fi ku cancanta, mun fi ku kusa da Annabi Musa, saboda haka mu ma za mu azumce shi. Abin da ya sa manzon Allah yake azumtarsa a wannan lokacin, ko kuma ya ce ku mu ma za mu azumce shi bayan tun daga baya yana azumtarsa a Makka, malamai suka ce saboda manzon Allah yakan kwaikwayi Yahudawa cikin abin da shari'a ko hukunci bai so ko masa ba tukunna. Shi yasa manzon Allah yake kallon Baitul Maqdis yake sallah kafin a juya shi zuwa ga Ka'aba. Manzon Allah yana azumtan wannan wata. Da ya zo Madina ya ce mu mun fi cancanta ga Musa fiye da ku, ya ce a azumci wannan wata. Ya ce wa sahabbai shekara mai zuwa idan ta zagayo za mu azumci 9 da 10 saboda mu samu bambanci tsakaninmu da Yahudawa, mu saba musu. Amma manzon Allah bai ishi wannan lokacin ba sai ya bar duniya. Azumin watan Ramadana, kamar yadda na faɗa, farilla ne akan musulmi baligi, zaunanne a cikin gari, ba matafiyi ba, wanda ba akan tafiya ba akan hanya yake ba, wanda kuma ba rashin lafiya yake ba, wanda kuma yana da hankalinsa.
Wanda kuma yana da ƙarfi, ba tsoho ba ne, wanda yake gajiyayye, tsoho gajiyayye ba zai yi azumi ba, zai ciyar. Me yasa? Saboda malamai suka ce a farkon lamari Subhanahu wa ta'ala ya ce: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Wanda za su iya ba da fidiya sai su ba da fidiya, wanda kuma su azumin za su yi sai su yi. Wannan a farkon lamari, kamar yadda malamai suka faɗa. A farkon lamari, watan Ramadan idan ya zo, kana da wadata, ba ka son ka yi azumin, sai ka ciyar kowace rana. Wanda kuma shi yana so ya yi azumin sai ya yi. Shine wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sai aka zo aka samu shafewar hukunci ta yadda sai Subhanahu wa ta'ala ya ce: faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sai ya goge wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Sai azumin ya zama farali akan kowa da kowa. Sai waye? Sai wanda ba shi da lafiya, rashin lafiyan da idan yayi azumi, azumin zai wato cutar da shi, sai ya bari, idan ya samu lafiya, ayyamin ukhar, sai ya rama azumin. Wanda kuma rashin lafiyarsa ba na waraka ba ne, likitoci sun tabbatar ba zai warke ba, shi kuma zai bar azumin kowane lokaci, ma'ana kowane yini sai ya ciye da mudu guda ɗaya na abinci. Wanda kuma zai yayi tafiya ko matafiyi, shi kuma idan ya zo daga tafiyarsa, Ramadan ya wuce, fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ya rama bayan Ramadan ya wuce. Sannan kuma mace ita ma haka, idan al'adanta ya zo, za ta bar azumi, za ta bar sallah, ba za ta rama sallah ba, sannan kuma za ta rama azumi idan Ramadan ya wuce. Sannan kuma mutum ba musulmi ba ne sai ya musulunta a cikin Ramadan. Misali, an azumci 10 ko an azumci 15 ko 5 ko wani abu makamancin haka, sai ya musulunta. To a lokacin da ya musulunta, zai azumci kwanaki da suka wuce ne? A ba zai azumta ba, saboda a wannan lokacin shari'a ba ta hau kansa ba, shi ba musulmi ba ne. Sai ya azumci abin da ya samu. Misali, ya musulunta ne kamar ƙarfe 12 na rana ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 3 na yamma. Za a ce wannan ranar ma sai ya rama? A'a, ba zai rama ba, illa idan rana ba ta faɗi ba, zai kame bakinsa har sai rana ta faɗi. Wannan kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen azumi. Sannan azumi za ka yi niyya ne idan an ga wata, kafin alfijir ya keto za ka yi niyya, azumin farilla kenan. Amma in azumin nafila ne, baka ci komai ba tun alfijir ya keto har zuwa lokacin da kake so ka ci gaba da azuminka, sai ka ci gaba da azuminka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zo gida ya tambayi iyalinsa, akwai wani abinci ne, wani abu da za a sa a baka? Sai su ci babu komai, sai ya ce to ni zan ci gaba da azumi. Amma in farilla ne Ramadan, sai ka kudure niyya kafin alfijir ya keto. Alaihi salatu wassalam sai ya ce wa tahujjal bait, sai ka nufi ɗakin Allah Ka'aba saboda ka yi hajji. Ɗakin Allah Ka'aba sai ka nufe shi ka yi hajji, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu wato hanyar yin haka ta wadata da kuma lafiya. Hajji farilla ne kamar yadda wannan hadisin ta nuna, kuma Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani: walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Hajji farilla ne, kuma hajji rukuni ne cikin rukunan musulunci kamar yadda muka karanta cikin wannan hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya farlanta masa hajji a shekara na 9 bayan hijira.
Ko kuma wasu malamai suka ce a shekara na 10. Alaihi salatu wassalam a shekara na 9 ko na 10 aka farlanta mishi hajji, amma shi alaihi salatu wassalam bai yi hajji ba sai da aka buɗe Makka. Abin da ya sa bai yi hajji ba kafin fatuhu Makka, malamai suka ce saboda a lokacin ɗakin Ka'aba yana ƙarƙashin ikon Ƙuraishawa mushrikai waɗanda ba musulmi ba. Su suke da hukunci, su suke da iko game da ɗakin Ka'aba. Shi yasa manzon Allah bai yi wannan hajjin ba. Kuma shi manzon Allah ya fi ƙarfin a ce ya je ya yi hajji a ƙarƙashin ikon wato waɗanda ba musulmi ba. Saboda a shekara na 6 ai manzon Allah ya yi yunƙurin ya zo ya yi umra. A shekara na 6 bayan wato hijira ya yi yunƙurin ya zo ya yi umra a shekaran Hudaybiya, sai mushrikai suka hana shi. Ya ce musu shi bai zo don ya yi yaƙi ba, ya zo ne saboda ya ziyarci ɗakin Allah. Suka ce a'a, ya je ya komo a shekara mai zuwa ya zo ya yi wannan umran. Suka hana shi, bai shiga Makka ba, bai yi umra ba, sai ya koma a shekara mai zuwa sai ya zo ya yi. A shekara mai zuwa sai aka buɗe Makka, aka yi fathu Makka. Shi yasa malamai suka ce sulhul Hudaybiya shine inna fatahna laka fathan mubina da Allah ya faɗa. Manzo sallallahu alaihi wa sallama bayan an buɗe Makka sai ya zo ya yi hijira, ya zo ya yi hajji, ya zo ya yi hajji. Kuma musulmai a kowane sashi na duniya suka zo. Malamai suka ce mutane ɗaɗɗaya ya kai mutane 100,000 suka zo suka yi hajji tare da alaihi salatu wassalam, saboda su koyi yadda za a yi hajji ba yadda jahiliya suke yi ba. Saboda jahiliya ko da a cikin talbiyansu suna cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Amma a musulunci labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Manzon Allah ya zo ya yi hajji. Manzon Allah a wannan aikin hajjin ya nuna wa mutane yadda za a yi aikin hajji. Yake cewa khudhu anni manasikakum, ku koya daga wajena yadda za ku yi aikin hajji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ranar 9 ga watan Zulhijja, shekaran da ya yi hajji, ranar Juma'a, a inda ake ce mishi Alwadi khatab, manzon Allah ya Alwadi, a inda manzon Allah ya yi khutba shine inda ake ce mishi Alwadi. Khataban nasa khutbatan balighatan azima, manzon Allah yayi wa mutane khutba mai gamsarwa. Ya ce wa mutane, ku fa za a tambaye ku game da ni, fama antum qa'iluna. Allah zai tambaye ku game da ni, in Allah ya tambaye ku me za ku ce? Sai suka ce za mu ba da shaida cewa annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Za mu ba da shaida cewa kaifa ka isar da saƙon da ya kamata ka isar da Ubangijinka ya baka, ka gamsar, ka isar, kuma ka yi wa al'ummanka nasiha. Sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allahumma, sai ya ce fashhad, kuma ya nuna mutanen. Ya ce Allahumma ya Allah fashhad, kuma ya nuna wato mutanen, ya nuna sama, wanda yake nuna mana cewa Allah yana sama. Sai ya nuna mutanen ya ce Allahumma fashhad. Manzon Allah ya yi hajji, hajjin da shi kaɗai ya yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sake yin wani hajji ba sai wannan hajjin a bayan wato sai wannan hajjin a bayan wannan hajjin kuma sai alaihi salatu wassalam ya koma ga Allah. Alaihi salatu wassalam ya ce ƙala Sayyidina Umar ya ce sai Sayyidina Jibril ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Ƙala Sayyidina Umar ya ce fa'ajibna la, Sai muka yi mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, zai tambaye sa kuma ya gaskata shi, wannan abun mamaki ne. Qala, sai Jibril ya ce wa manzon Allah, fa akhbirni anil imani, ka ban labari mana, ban bayani game da imani, menene imani? Qala, sai manzon Allah ya ce, an tu'mina billahi, imani shine ka yadda da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, da mala'ikunsa, sannan ka yadda da littattafai da Allah ya aiko tare da manzanni, ka yadda da manzannin, ka yadda da ranar ƙarshe, kuma ka yadda da kaddara alkhairinsa da kuma sharrinsa. Menene imani da Allah? Idan aka ce imani da Allah, shine ka yadda a zuciyarka cewa Allah shine ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, kuma ka yadda cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzansa ne. Imani da Allah, ka yadda cewa Allah shi yana da siffofi kuma yana da sunaye, kuma shi ne ya halicci kowa, ya halicci komai. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'aninsa, rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Wannan aya ita ce ta ƙunshi nau'in tauhidi guda uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya ko ubudiyya, da kuma tauhidul asma was sifat. Tauhidul rububiyya shine rabbus samawati wal ard. Allah ka yadda cewa shine ubangijin kowa, ubangijin komai. Allah shi yake jujjuya komai, yake jujjuya kowa, dare da rana, wata da ƙwallon rana, iska, ruwan sama, sauran halittu, duk Allah subhanahu wa ta'ala shi yake jujjuya su. Shi ne ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shi ya sanya yini, shi ya sanya dare, shi yake tafiyar da rana, shi yake tafiyar da wata. Idan ka yadda cewa dukkan abubuwa halittu Allah shi yake tafiyar da su, wannan shine tauhidin rububiyya. Allah shine ubangijinsu, shi yake tafiyar da su, shi ya halicce su, shine ya halicce su. A cikin Alkur'ani Allah ya faɗa mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yakan tambayi kafirai mushrikai, wa ya halicci kaza, wa ya halicci kaza? Sai su ce Allah. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum mu'minin, sayaquluna lillah. Da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani birjik da yawa. Allah shi ya halicce su, shi kuma yake jujjuya su. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Shin mutane kawai haka suka ga kawai an wani abu ya halicce su, ko su suka halicci kansu? Allah ne ya halicce su, Allah ne yake gudanar da lamarinsu. Wannan shine tauhidul rububiyya. Tauhidul uluhiyya ko ubudiyya shine ka yadda cewa subhanahu wata'ala shi ya cancanta a bauta mishi, shi kadai ne ya cancanta a bauta mishi. Duk wani abubuwa da ake bautawa ba gaskiya ba ne. Me yasa? Saboda wa'annan abubuwa fararru ne, kuma wa'annan abubuwa su da kansu halittu ne. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idan ladhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'd. Allah bai riki ɗa ba, balle a ce ɗan shi ma ya cancanta a bauta mishi. Subhanahu wa ta'ala shi ne shi kaɗai, bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma shi kaɗai ake bautawa. Me yasa? Saboda Annabi Isa alaihi salam bai taɓa cewa wani shi ɗan Allah ba. Annabi Isa farkon maganan da furuci da ya fara yi a duniya shine lokacin da mamarsa ta ɗauko shi a cikin zanin goyo yana lulluɓe, me ya faɗa?
Ya ce, qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Maryam alaiha salam ta zo da shi, sai suka ce, anna laki hadha? Ina kika samu wannan jaririn? Babanki Imrana bai kasance mutumin banza ba, mamanki ba karuwa bace, ta ina kika samu? Fa asharat ilayhi, sai ta nuna Annabi Isa. Sai suka ce, ta yaya za mu yi magana da yaro da yake cikin zanin goyo? Kawai sai Annabi Isa ya fara magana, ya ce, inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne, Allah ya ban littafi kuma ya sanya ni in zama annabi. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Allah zai tambaye shi, kai ne kace a bauta maka? Zai ce, ya Allah, ka tsarkaka, ban faɗa musu ba, ka san abin da ke cikin raina, ban san abin da ke wajenka da yake ɓoye ba, da na faɗa musu da ka sani. Allah sai ya ce, wannan ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyansu zai amfane su. Haka mala'iku ba ‘ya'ya ne mata na Allah ba. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Qurayshawa kafiran Makka suka ce, ai mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah, shi yasa ake bauta musu. Allah ya ce, ashahidu khalqahum, sun shaidi lokacin da ake halittar mala'iku ne har suka san su mata ne? Satuktabu shahadatuhum, wannan shaidan zur da suka bayar za a rubuta shi, kuma wa yus'aluna, za a tambaye su akai ranar tashin kiyama. Haka duk halitta bai cancanta a yi tasrifin wani abu da idan ba Allah ba bai cancanta a yi wa wani ba, a yi shi da wani bawa ba. Bawan nan mala'ika ne? A'a, manzo ne? A'a, wani malami ne mai girma? Wani salihin bawa ne? A'a, wani waliyi ne? A'a, wani abu ne, dutse ne? A'a, wani itace ne? Wani masallaci ne? Kabari ne na wani? Duka wa'annan abubuwa ba su cancanta a bauta musu ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne. Qulillaha fa'budhu, qulillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allah kaɗai ya kamata ka bautawa, ka zama cikin bayi masu godiya. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Haka nan kuma, afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu wani Allah za ku umarce ni in bautawa, ya ku jahilai? ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. An yi wa manzanni da suka gabaci manzan Allah da shi manzan Allah duka wahayi cewa da za su yi shirka to da za su zama cikin taɓaɓɓu. A nan Allah bai ce sun yi shirka ba, da za su yi. Kuma Allah ya faɗi haka ne saboda ya nuna mana munin shirka. Ba wani rashin ladabi tare da manzan Allah cikin wannan ayan, saboda Ubangijin manzan Allah shi ya faɗa wa manzan Allah. Saboda kowa ya san Ubangijin manzan Allah ya fi manzan Allah daraja. Manzan Allah halitta ne, Ubangijinsa kuma mahalicci ne. Amma kai da ni da su da wasu, mu za mu karanta ayan ne saboda Allah ne ya sauko a cikin littafinsa, kuma za a karanta shi ila yaumil qiyama. Ba rashin ladabi ba ne ga manzan Allah in ka karanta wannan aya, saboda Allah ne ya ce wa manzan Allah, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai kirkiro mana wasu maganganu wanda ba wahayi ne ba, da za mu damƙe shi, za mu kama shi. Amma kuma manzan Allah ba zai kirkiro ba. Allah yana faɗin haka ne saboda akwai, Allah ya san akwai waɗanda za su zo a baya su ce su sun ga manzan Allah, manzan Allah ya faɗa musu wasu abubuwa, za su ce su annabawa ne. Manzan Allah ya ce a ƙarshen zamani dajjalai maƙaryata da za su yi da'awan annabta za su fito. Shi yasa manzan Allah ya yi bayani akan waɗannan abubuwa. Allah ya gaya mana, manzan Allah kuma ya faɗa mana da faɗin Allah. Sannan kuma tauhidul asma'a was sifat, tauhidi Da yake bayani akan sunayen Allah da siffofin Allah. Gaban ayan da na karanta a farko, hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani wanda yake sunansu ɗaya ne da Allah? Ba wanda ya taɓa sanya wa sunan shi suna kansa suna Allahu, babu. Allahu ismul mufradul alam addalu ala aljalala ala dhati Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman sunayen Allah, Ar-Rahim sunayensa 99 da manzon Allah ya koya mana, amma sunayen Allah kyawawa sun fi 99. Wanda mu aka koya mana muka sani, bayi suka sani shine 99, amma sunayen Allah, Allah ne shi kadai ya baiwa kansa sani. Sannan kuma subhanahu wa ta'ala cikin siffofinsa, Allah yana da hannu. Tabarakallazi biyadihi mulku. Allah ya ce kul man biyadihi malakutu kulli shay. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa duka biyu dama ne kuma shimfiɗaɗɗu ne, yana bawa bayinsa arziki. Allah yana da fuska, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Amma siffa a suna ne, fuska na ko fuskanka da fuskan Allah a suna suka yi tarayya, alwajhu alwajhu. Amma rabbun wa abdun kaifa yajtami'ani? Bawa da mahalici ai ba za su zama ɗaya ba. Yanzu in aka ce kai, rago ba shi da kai ne? Kai ma kana da kai, ni ma ina da kai. Kanka da kan rago ɗaya ne? Amma duk me sunansu? Kai. To haka Allah yana ji, wa huwa sami'un basirun ko sami'un alimun. Ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba. Amma ni da kai da su, wallahu akhrajakum fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, daga baya muka koyi abubuwa. Subhanahu wa ta'ala yana sama da bayinsa. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa gare shi da daɗan kalmomi, zikirai, ailala, hamdala suke zuwa. Duk Litinin da Alhamis manzan Allah ya ce ayyukan bayi sukan hau zuwa wajen Allah. Wannan yana nuna Allah yana sama da mu, a sama da mun kuma yana kan al'arshinsa. Me yasa Allah ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa? Allah ya daidaita akan al'arshi. Al-istiwa yana nufin al'ulu wal irtifa idan yayi ta'addi da ala, saboda Allah ya ce game da dabba da za a hau, Allah ya ce litadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi. Allah ya ba ku ni'ima na ababen hawa ne saboda ku tuna da ni'imar Allah idan kuka daidaita bisa dabbobin nan. Wa taqulu, sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan istiwa yayi ta'addi da ila, yana nufin nufa, qasdu. Summa stawa ila samai, ay qasada as-samaa fa khalaqaha. Allah ya nufaci sama sai ya halicce ta. Idan istiwa ya zo shi kaliman shi kadai, ba wani ta'addi, ba wata harafi, yana nufin kamal, kamar da Allah ya faɗa a cikin game da Annabi Musa, ko kuma game da abin nan wasu abin nan a cikin wani sura ne Allah yake cewa abin nan na ayan ya kwanta min, amma subhanahu wata'ala yana cewa lokacin da ya kammala kuma walamma balaga ashuddahu wastawa, shine ayan, falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Lokacin da ya cika ƙarfinsa kuma wastawa ya kammala, sai muka bashi ilimi, muka bashi annabta. Ashe subhanahu wa ta'ala yana da siffofi. Kuma siffan Allah, idan ka ce Allah ba kaza ba ne, siffan da ya siffanta kansa da shi a Ƙur'ani ko kuma manzansa ya siffanta shi, idan baka yadda ba, idan ka kore siffan Allah, sai da ka bashi wani siffa da ba nashi ba.
Ai subhanahu wata'ala, idan ka zo ka ce duk wanda ya ce Allah ya daidaita akan al'arshi, ai ya kwatanta Allah da bayinsa. Ai kafin ka kore wannan siffa, sai da ka yi kwatance wani tunani a kwalkwalwanka cewa tunda ba kaza ba ne kaza ne, sai ka kore. Kaga kai ma ka kwatanta Allah. Amma hanya mafi sauƙi na kuɓuta shine duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani na siffan Allah da sunayensa, ka ce ka yadda haka yake. Amma in aka tambaye ka yaya hannayen Allah, ban sani ba, alkaifu majhul. Amma imani cewa Allah yana da hannaye wajibi ne. Tambaya yaya hannun Allah yake, wannan bid'a ne. Malamai magabata suke cewa duk ayoyi na siffofin Allah idan suka zo a cikin Alkur'ani, amirruha kama atat, ku tafiyar da su kamar yadda ya zo. Kada ku ce za ku kamanta, saboda in kuka kamanta Allah da bayinsa, a nan kun tawaya Allah. Idan kuma kuka ce ba haka yake ba, to yaya yake? Allah ya ce ga yadda nake, kai ka ce ba haka ba ne. A'a, Allah ba haka ba ne, Allah yana ko ina. Ko ina ɗin ba waje ba ne. Allah ya ce yana saman al'arshinsa, kai ka ce a'a, yana ko ina. Ko ina ɗin ba waje ba ne. Ai ya kamata ka tsaya inda Allah ya ce shi yana waje kaza, amma iliminsa yana ko ina. Subhanahu wata'ala ya san komai, ya san kowa, ya san halin komai. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san dukkan abubuwan da suke sarari, suke cikin teku. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wani ganye da zai faɗi, Allah ya sani. Sai da ya bushe zai faɗi ko kafin ya bushe zai faɗi, Allah ya sani. Allah ya san komai. Allah da ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana nufin Allah yana tare da bayinsa da iliminsa. Imam Abu Hanifa yake cewa kamar yadda zaka ce wa mutum ana ma'aka, misali kuna magana da mutum sai ka ce ai muna tare, kana nufin zaka taimaka mishi, kana sane da halinsa. To haka innani ma'akuma asma'u wa arada Allah ya faɗawa Annabi Musa da Haruna, yana nufin cewa Allah yana tare da su tarayya keɓantacce da iliminsa da nasaransa da taimakonsa, amma ba da zatinsa ba. Zatinsa yana can sama saman al'arshi. Shi yasa Allah ya ce wa ja'a rabbuka, ubangijinka zai zo ranar tashin kiyama. In yana ko ina akwai bukatun zuwa? Amma Qur'ani ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wannan tauhid asma'a wa sifat a taƙaice. Amin ya rab. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, kuma ka yadda da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah halittu ne da Allah ya halicce su daga haske. Alaihi salatu wassalam a cikin hadisi ya ce an halicci aljanu daga wuta, an halicci mala'iku daga haske. Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, kuma an halicci Annabi Adam daga abin da aka riga aka kwatanta muku, shine turbaya. Mala'iku halittu ne na Allah, su ba mutane ba ne, balle ka ce namiji ne ko mace ne. Mala'iku Allah ya halicce su, ba wanda ya san adadin su sai shi. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Mala'iku suna da fiffigai, wani yana da fiffige biyu, wani yana da fiffige uku, wani yana da 600. Mafificin mala'ika shine mala'ika Jibril, wanda shine yake kawo wa annabawa wahayi. Mala'ika Jibril yana da fiffige ɗaɗɗaya har 600. Manzon Allah ya ce na ga mala'ika Jibril wa ɗaɗɗaya har 600. Muna da mala'ika Mika'il, mala'ika ne mai girma wanda Allah ya bashi wazifa na kula da ramarin sauko da ruwan sama Yadda iskoki suke tafiya, gudanar da iska. Akwai mala'ika da yake kula da wato duwatsu, kamar da manzon Allah ya ce Jibril da mala'ikan duwatsu suka zo suka yi min sallama. Mala'ikan duwatsu ya ce, ga mutanenka sun saba maka, me ya kamata mu yi? Ya ce, a'a, kada ka rubtar da duwatsun nan, ina so Allah ya fitar daga zuriyansu waɗanda za su bauta mishi. Akwai mala'iku da suke kula da aljanna, shugabansu shine Ridwan. Akwai mala'iku da suke kula da rubuta ayyukan ɗan adam, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Akwai mala'iku, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku biyu, ɗaya hannun dama, ɗaya hannun hagu, raqibun wanda yake wato mai tsaro, kuma atidun halattacce, mai tsaro halattacce. Shi na dama shi ma raqibun atid, mai tsaro ne halattacce. Na hagu shi ma raqibun atid ne, mai tsaro ne halattacce. Ba wai na daman raqib, na hagun atid ba, a raqibun atid wannan siffan su ne. Cikin mala'iku akwai mala'iku da suke yawo, sayyahuna, a ban ƙasa, suna neman halaka na ilimi, na zikiri, yaltamisuna majalisar zikiri. Saboda idan suka zo suka ga mutane suna karanta ilimi, suna zikiri, suna karanta Alkur'ani, sai su zauna tare da su, su kira sauran mala'iku su ce ga abin da muke nema, su dinga rubuta sunayen mutanen nan, suna yi wa mutanen addu'a, suna musu salati. Su rubuta su kai wajen Allah, sai su ce wa Allah, cikin mutanen da suka zo ɗin nan akwai wani wanda ya zo saboda wani bukatarsa. Sai Allah ya ce, ai wa'annan mutanen kowa in ya zauna da su ba zai zama shaƙiyi ba, shi ma a sa shi cikin rahama. Cikin mala'iku akwai wanda suke canja duty, ya ta'aqabuna minkum mala'ikatun fil laili wa mala'ikatun bin nahar, mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku da suke canja duty tsakanin bayi, na rana za su zo lokacin sallar la'asar. Idan suka zo sai su rubuta report su kai wa Allah, mun same su suna sallah. Wanda sai lokacin sallan za su zauna, in sun sauko lokacin sallan azahar za su zauna, sai su rubuta sunayen wanda suka zo sallah. A lokacin sallan asubahi sai wasu su sauko, sai su wanda suka sauko lokacin azahar ɗin nan da suka kwana, sai su su hau wajen Allah. Sai Allah ya tambaye su, alhali ya fi su sani, sai ya ce musu, kaifa taraktum ibadi, wani hali kuka bar bayina? Sai Allah ya ce musu, su ce wa Allah, taraknahum wa hum yusallun, atainahum wa hum yusallun, mun zo musu suna sallan la'asar, mun same su suna sallah, kuma mun bar su suna sallah. Shi yasa Allah ya ce wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sallan asubahi sallah ne da mala'iku suke halattansa, haka nan sallar la'asar. Saboda manzon Allah ya ce duk wanda sallar la'asar ta kubce masa, fa ka'annama witira ahluhu ahlahu wa malahu, kaman iyalansa da dukiyansa duka sun kubce masa, yayi hasaran su. To haka yake wanda yayi hasaran sallar la'asar. Haka mala'iku akwai waɗanda suke kula da jariri a cikin cikin mahaifiya. Akwai mala'iku da suke kula da halittun Allah a cikin teku. Akwai mala'iku da ba wanda ya san adadinsu, suna sama. Manzon Allah ya ce, atatis sama'u wa huqqa laha an ta'itta, sama ta yi nishi kuma ya dace ta yi nishi, saboda ba wani waje da za ka ajiye tafin hannunka a sama sai fa za ka samu mala'ika ko ya yi sujada ko ya yi ruku'u yana kambama Allah, yana bautawa Allah. Akwai mala'iku a Baitul Ma'amur wanda kowane yini mala'iku 70,000 ne za su zo Baitul Ma'amur su yi wa Allah ibada, sai su fita. Idan suka fita ba za su sake zuwa ba sai wasu sabbi Allah zai halitta kuma ya aiko su. Tun lokacin da aka halicci Baitul Ma'mur zuwa har lokacin da Allah da ikonsa Baitul Ma'mur zai zama babu, mala'iku sabbi ne 70,000 kullum za a dinga halitta su dinga zuwa su yi wa Allah ibada. Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sannan wa kutubihi, kuma imani da littattafan da Allah ya saukar. Imani da littattafan da Allah ya saukar da za mu yi imani ne mujmalan, a dunkule. Dukkan littattafai da Allah ya ba wa annabawa za mu gaskata su cewa eh, Allah ne ya ba su, kuma hukuncin Allah ne a ciki, Kuma gaske ne, kuma ya dace a yi aiki da su a wancan zamanin, saboda shine shari'a da Allah ya saukar. Amma Alkur'ani, wannan Alkur'ani shine littafin da za ka yi aiki da shi, amma imani dukkansu za ka yi imani da su. Me yasa Allah ya ce wa muhaiminan alaihi? Ƙur'ani littafi ne da ya yi haimana, ya shafe dukkan hukunce-hukuncen baya, shi za a yi aiki da shi. Me yasa? Saboda shari'an baya a shafe yake, shari'an Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne za a yi aiki da shi. Kur'ani daraja ne ga manzan Allah, Kur'ani daraja ne ga al'ummarsa. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Kur'ani daraja ne gare ka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daraja ne ga al'ummanka. Wa sawfa tus'aluna, lalle za a tambaye ku. Kuma Kur'ani hujja ne gare ka kai ɗan adam, ko kuma hujja a kanka. Duk abin da ya zo a Alkur'ani na umarni, dole ne ka bi shi iya gwargwadonka. Duk abin da ya zo na hani, dole ka hannu gaba ɗaya. Kuma shi Alkur'ani magana ce ta Allah, siffa ce ta Allah, ba halitta ba ne. Kur'ani ba halitta ba ne, siffa ne na Allah. Kur'ani yana da albarka. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifaa. Kuma Qur'ani larabci ne tsantsa, larabci fasaha ne tsantsa. Me yasa? Saboda Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin alim. Qur'ani, walau ja'alnahu a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyan wa arabi qul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifa. Alqur'ani larabci ne, kuma Alqur'ani waraka ne ga zuci da ga cutan zuciya, waraka ne ga cuta na jiki. Saboda alaihi salatu wassalam yakan tofa Alkur'ani a jikinsa, sahabbai sukan tofa Suratul Fatiha a jikinsu. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce ya so da dama zan gamu da rashin lafiya kala-kala wanda ban san menene yake damuna ba, in yi amfani da wannan magani wannan, amma ba zan samu sauƙi ba. Amma idan na karanta Alkur'ani Suratul Fatiha, sai in ji ya min wani irin tasiri, abin al'ajabi, na samu waraka. Saboda haka za a yi imani da shi, a yi aiki da shi. Wa rusulihi, kuma a yi imani da manzannin Allah da ya aiko. Ar-rasul shine dukkan manzo da Allah ya aiko wa bayinsa. Farkon manzanni shine Nuhu alaihi salam. Ƙarshen manzanni kuma mafi falalansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzanni Allah kaɗai ya san iyakansu. Wa rusulan qad qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Allah ya ce manzanni akwai wanda muka ba su labarinka, akwai wanda kuma ba mu baka labarinsu ba. Wasu mun baka labarinsu, wasu ba mu baka ba. Wannan yana nuna cewa ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Kuma subhanahu wa ta'ala ya aiko su duka, kuma duka za mu yi imani da su, mu tabbatar cewa saƙon da suka zo da shi gaske ne, kuma saƙon Allah suka zo da shi ga al'ummunsu. Idan kai buturci ga manzo ɗaya, kamar kai buturci da manzanni duka ne. Shi yasa Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani: kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzani. Kadzaba ashabul aikatil mursalin. Kadzabat thamudul mursalin. Duk sun karyata manzanni manzanni, alhali sun yi zamani da manzo ɗaya. Saboda idan ka karyata ɗaya, Kaman ka karyata duka ne, saboda duka tauhidi suka zo da shi, duka kaɗaita Allah ne, bin Allah suka zo da shi. Za mu yi imani da su dukansu. Me yasa? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba za mu fifita ko mu rarraba tsakanin manzanni ba, mu ce wannan namu ne, wannan ba namu ba. A Annabi Isa tunda an ce shi dan Allah ne, ba namu ba. A me yasa? Mu mun yadda cewa shi ya ce: "Ya bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadai wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ya ce shi manzon Allah ne, bai ce shi dan Allah ba. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah wala almala'ikata almuqarrabin. Saboda haka za mu yadda da su duka, amma ala wajhil khusus manzo sallallahu alaihi wa sallama shi zaka kwaikwaya, shi zaka bi. Ibadunka, aƙidarka, zamantakewanka, komanka, shi za ka kwaikwaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka bi shi za ku shiryu. Kuma akwai gare ku exemplary leadership daga manzon Allah, duk ga mai son ya gamu da Allah kuma mai son ya ambaci Allah ambato mai yawa. Manzon Allah za ka kwaikwaye shi. Mun karanta ɗazu ya ce: "Khudhu anni manasikakum." Ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Manzon Allah za a kwaikwaye shi, za a bi shi. Sannan wal yawmil akhiri, yadda da ranan ƙarshe, ranan sakamako. Ranan ƙarshe, rana da ba wata yini bayanta. A sanin kowa ne, manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ranar Juma'a za a yi tashin kiyama. Cikin hadisin Bukhari ya ce mafi alkhairin ranakunku ranar Juma'a ne. A cikinta aka halicci Annabi Adam, a cikinta aka busa masa rai ranar Juma'a, a ranar Juma'a ya shiga aljanna, a ranar Juma'a aka fitar da shi daga aljanna, a ranar Juma'a aka karɓi tubarsa, a ranar Juma'a aka saukar da shi ban ƙasa. Kuma kiyama ba za a tayar da ita ba, ba za ta tashi ba sai ranar Juma'a. Saboda haka ranar tashin kiyama rana ce mai girma. Zalika yawmun majmu'un lahun nas. Allah ya ce wancan ranar tashin kiyama rana ne wanda kowa sai ya taru saboda wannan ranan. Wa zalika yawmun mashhud, rana ne halattacce, ba wakilci, kowa sai ya zo. Allah ya ambaci ranar tashin kiyama da sunaye da yawa: Alqari'a, malqari'a, alhaqa, wa ma adraka malhaqa. Allah ya ce yawmut talaq, ranan da halittu za su haɗu, yawmut tanad, yawmut taghabun, as-sa'a. Amma yaushe za a yi tashin kiyama? Wani Juma'a ne na gaba ne na shekara? Ba wanda ya sani. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi kaɗai ya bar wa kansa ilimin yaushe za a yi tashin kiyama, ba wanda ya sani. Ka yi imani cewa wannan ranan akwai shi kuma zai zo. Ai ranar tashin kiyama ko da hankali za ka san cewa akwai shi. Me yasa? Saboda fa da ba kai, ka zo ka zama akwai. A akwai ɗin ka zo ka girma, a ka girma ɗin ka samu ƙarfi. Yau da gobe sai ƙarfin ya ragu. Me alamun? Me alamun cewa za ka ƙare, za ka je wani waje. Ai da babu tashin kiyama, ai da mutane ba za su mutu ba. Ai da ba tashin kiyama, ba amfanin sakayya. Yaushe za a saka mana? Me yasa? Allah ya ce a wancan ranan zai saka wa wanda ya yi daidai, Zai karɓi haƙƙi daga wajen zalimi, azzalimi ya ba wanda aka zalunta. Zai saka wa wanda ya kyautata, zai saka da mugunya bisa adalci ga wanda ya yi mummunan aiki. Ranar tashin kiyama rana ne mai girma, saboda rana ne wanda yara ma za su yi furfura. Yawman yaj'alul wildana shiba. Rana ne wanda manzanni da kansu za su yi ta kansu. Rana ne wanda ba wanda zai amfani wani. Ibnu Kathir ya kawo cikin ƙarshen aya, ƙarƙashin ayan nan da yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yace mutum zai zo ranar tashin kiyama sai ya samu matarsa, ya ce, "Ya ke wacce, wani irin miji na kasance miki?" Sai ta ce, "Ka zama min miji ne wanda yake so na, wanda ke min adalci, wanda ke biya min buƙata, wanda ke min kaza, wanda ke min kaza." Ta yabe shi matuƙa. Sai ya ce, "Don Allah yanzu ina neman wani alfarma a wajenki, ki ban ladanki guda ɗaya tak, saboda in ƙara nawa in shiga aljanna." A wannan lokacin sai matan ta ruga ta bar mijinta. Ashe rana ne duk soyayyanku, duk yadda ɗa yake son ubansa, yadda uba yake son ɗansa, sai ya gudu ya bashi. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhatin hamlaha. Mace tana shayarwa ta jefar da ɗanta ta gudu idan aka yi busa. Mace tana da ciki ta haifar da abin da ke cikin cikinta, ko da lokacin yayi ko bai yi ba. Wa taran nasa sukara, zaka ga mutane suna cikin ɗimuwa, wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba, walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ita ta yi tsanani, amma ba giya suka sha ba. Lokaci yana hararan mu, insha Allah za mu tsaya a nan. In mun zo sati mai zuwa sai mu ɗaura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa jazakumullahu khaira.